Yau Alhamis 22 ga watan Yuni. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
To Ibrahim, shugaban ƙasar Ukraine ya ce ana gwabza ƙazamin fada a fagen daga, amma dakarun suna ci gaba da samun nasarar kutsawa kudancin Ukraine. A yau Alhamis shugaban Bankin Duniya zai ba da sanarwar ɗaukar ƙwararren matakan taimaka ƙasashen da bala'o'i suka ritsa da su a birnin Paris. Haka kuma za a ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya karɓi bakuncin Firaministan India Narendra Modi don tattaunawa a yau Alhamis a fadar White House.
To kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa manoma da 'yan siyasa a shiyar Sokoto ta arewa maso yammacin Najeriya na kokawa kan yadda 'yan bindiga ke kawo cikas ga harkokin noma da tattalin arziki da kwanciyar hankalin yankin.
Yanzu maganar da nake maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana. Mutanenmu da dama sun hita zuwa daji don shuka, amma sun koro su kuma sun kame wasu sun wuce da su.
Za a ji cewa Majalisar Dokokin Jamhuriyar Nijar ta amince da canza taken ƙasar.
Des rives du Niger aux confins du Ténéré, frères et sœurs, nous sommes.
Yayi za kuma a ji cewa duk da hana fitar da koko zuwa Najeriya da ƙasar Kamar ta yi a ranar 13 ga wata saboda zargin coge da wasu 'yan Najeriya ke yi, da alamar har yanzu da sauran matsalar. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ke gabatarwa. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan kuna lafiya, ga labaran duniya. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce ana gwabza ƙazamin fada a fagen daga, amma dakarun suna ci gaba da samun nasarar kutsawa kudancin Ukraine tare da daga a wasu yankunan gabashin ƙasar. Shugaban hukumar makamashin nukiliya na ƙasa Rafael Grossi ya ce yanayin tsaro a tashar samar da makamashin nukiliya ta Zaporozhye na da matuƙar rauni bayan lalata madatsar ruwan Kakhovka da ke kusa da ita. Ya kuma yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke rikici da su yi aiki don bin ƙa'idojin hana haɗarin nukiliya. A yau Alhamis ɗin nan, jami'an Rasha sun ce wani harin da dakarun Ukraine suka kai cikin dare ya lalata wata gadar da ta haɗa da yankin Crimea da yankin Kherson na kudancin Ukraine. A ɗaya ɓangaren kuma, a yau Alhamis wata kotu a Rasha ta faɗi cewa ɗan jaridar The Wall Street Journal Evan Gershkovich zai ci gaba da zama a gidan yari yayin da yake jiran shari'a kan zargin leƙen asiri. An kama Gershkovich a ƙarshen watan Maris yayin wata tafiya neman rahoto a birnin Yekaterinburg. A watan Mayu ne alkali ya yanke masa hukuncin cewa zai ci gaba da zama a gidan yari har zuwa ranar 30 ga watan Agusta. Hukuncin da lauyoyinsa suka kasa kalubalanta a yau Alhamis. Gershkovich ɗan gidan wato da gidan jaridar The Wall Street Journal sun karyata batun ɗan jaridar na aikata ayyukan leƙen asiri. Gwamnatin Amurka ta ce ana tsare da Gershkovich bisa zalunci, ta kuma yi kira da a gaggauta sakinsa. Ba a sanya ranar da za a yi masa shari'a ba. A yau Alhamis shugaban Bankin Duniya zai ba da sanarwar ɗaukan ƙwararren matakan taimaka ƙasashen da bala'o'i suka ratsa da su, da suka haɗa da dakatar da biyan basussuka ga masu ba da lamani, a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen duniya ke taro a birnin Paris domin ba da ƙwarin gwiwa kan wani sabon shirin kuɗi na duniya. Wasu shugabannin ƙasashe 40 da suka haɗa da kusan dozin ɗaya daga Afirka, da Firaministan ƙasar China da shugaban ƙasar Brazil da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ne za su haɗu a babban birnin Faransa a wajen taron sabuwar yarjejeniyar hada-hadar kuɗi ta duniya. An shirya taron ne da nufin haɓaka tsarin kuɗaɗen ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi da wani tashin hankali ya faɗa musu, da sake fasalin tsarin kuɗi bayan yaƙi, da kuma magance sauyin yanayi ta hanyar tabbatar da matsaya kan yadda za a ci gaba da shirye-shiryen.
To an jima kaɗan, Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda manoma da 'yan siyasa da sauran magabatan shiyar Sokoto ta arewa maso gabashin ƙasar ke ta kokawa kan yadda 'yan bindiga ke kawo cikas ga harkokin noma, wanda hakan a cewar 'yan yankin zai daɗa kawo ƙarancin abinci da kuma rashin kwanciyar hankali. Daga shiyar ta Sokoto ga Muhammad Nasir da rahoton.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa.
Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma. Sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda barayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar da wani manomin Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun barayi, ke cewa.
Noma da gari na muka dogara. Cikin muke ci, cikin muke harkokin na yau an waye gari yau babu noma. Gwamnati muke tsuguni, amma da muka gani ba kasuwanci. Abin da za ka ci gabakin ka, wallahi tallahi dan uwa, bari in faɗa maka. In ana sa agaji a Isa, saboda Allah da annabin Allah su samu mutane agajin abin da mutane za su ci gaba gurin don Allah don annabin Allah. Wallahi wallahi lattijo nake, shekara ta 58, ba shiga ba hita, ba ka fita da gabas, ba ka fita daga yamma, arewaci, kudanci, ba inda za ka fita tafiyar da ta wuce kilomita guda ba su ba ka. Ruwan ga da an kai kana ganin in faɗa maka, sai dai Allah zai sauka ba wanda fita. Dan muna muke muna rungume da hannuwa, ba abin da muka bankin bankin salatu.
Dan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba, har da kisan manoman idan suka shiga gonakinsu.
A yanzu maganar da nika maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana, mutanenmu da dama sun hita zuwa daji don shuka, amma sun koro su kuma sun kame wasu sun wuce da su. Jiya sun zo sun shiga cikin garin Modaci, sun halbe mutum biyu, sun sassare mutum guda. Kuma haka ake abin yake kowane gari na karamar hukumar mulki ta Isa, babu mai zuwa daji saboda yana tsoron a yi gaba da shi. Wannan abu ya ta'azzara, muna neman agaji ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gaugawa don a yi magance wanga lamari.
Wannan yanayin dai ya jima yana kawo damuwa ga jama'a, sai dai gwamnati mai ci yanzu ta yi alwashin kawar da matsalolin na rashin tsaro a Najeriya, duk da yake gwamnatin da ta gabata ma ta yi irin wannan alwashin wanda ta kasa cikawa. Masana lamuran tsaro kamar Dr. Yahuza Ahmad Getso na ganin cewa idan gwamnatin Najeriya da gaske take yi, to dole sai ta nuna da gaske take yi, don akwai ƙalubale a hanyar da ake sama yanzu idan za a magance waɗannan matsalolin.
E, koda da gaskiya ne, a yanzu da gaggawa ba za a yanke mai hukunci ba, amma in ma zai iya, to akwai waɗannan ƙalubale waɗanda na faɗa guda bakwai, kuma sannan akwai waɗansu guda 23 wanda suke mabibiyansu, wanda in tafiya ta yi tafiya za mu dinga bin diddigi muna fito da su, muna yin magana a kansu in buƙatar haka.
Yankuna da dama ne a arewacin Najeriya ke fuskantar irin wannan matsalar ta 'yan bindiga su hana shiga gonaki a yi noma domin a samu abinci, abin da kuma kan iya ci gaba da mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin wadata ƙasa da abinci wanda gwamnatoci da yawa ke muradin cimma. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Mutane shida sun kasance cikin wani mawuyacin hali kuma an yi imanin cewa har yanzu ba a ga wani mutum ɗaya ba a yau Alhamis, kwana guda bayan fashewar wani abu a wani titi da ke kusa da ginin Latin Kwata mai tarihi a birnin Paris, in ji ofishin mai gabatar da ƙara na birnin. Wata mai gabatar da ƙara, Malis Derog, ta shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters a wani sako da ta aike wa kamfanin dillancin labaran cewa har yanzu waɗannan alƙaluma na iya sauyawa, inda ta ƙara da cewa mutane kusan 50 ne suka jikkata sakamakon fashewar bam ɗin wanda ya ƙona gine-gine tare da sa gaban wani gini da ke kan titin rugujewa. A cikin mutane biyun da farko da aka yi imanin sun ɓace, an gano ɗaya a asibiti kuma ana kulawa da shi, in ji mai gabatar da ƙaran. Ta ƙara da cewa ana ci gaba da bincike don gano mutum na biyu. Har yanzu dai hukumomi ba su bayyana abin da ya haddasa fashewar ba, wanda shaidan gani da ido suka ce ta biyo bayan wani warin iskar gas a wurin.
To a gaida Sarfilu da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu, wannan karan Jamhuriyar Nijar muka dosa, Inda tun a ranar, wato koko Kamaru muka dosa dai, inda tun a ranar 13 ga wannan wata gwamnatin ƙasar ta hana fitar da koko zuwa Najeriya saboda zargin zambatar manoman kokon ƙasar ta Kamaru da wasu 'yan Najeriya ke yi, amma har yanzu ga dukkan alamu da sauran rina kaba. Daga Yawunde ga Muhammad Bashir Ladan da cikakken rahoton.
A yayin wani taron rikicin da aka shirya a Yawunde, ministan kasuwanci Luc Magloire Mbarga Atangana ya ɗau mataki na hana fitar da kokon Kamaru zuwa Najeriya. Shekaru da dama masu gudanar da aikin noman koko na ƙasar Kamaru suna zargin 'yan Najeriya da fitar da kokon ta hanyar yaudara, musamman a yankin kudu maso yammacin Kamaru wanda ke da doguwar iyaka da Najeriya. Daga majiyoyin cikin gida a ma'aikatar kasuwanci, matakin da minista Mbarga Atangana ya ɗauka ya biyo bayan ta'azzarar da ake tafkawa na fitar da ɗanyen waken koko daga Kamaru zuwa Najeriya cikin 'yan shekarun nan ta hanyar da bata dace ba. Wannan lamari yana da matuƙar illa ga tattalin arzikin ƙasar Kamaru a cewar masana harkar kasuwanci da dama. Edmond Kuyate na ɗaya daga cikin waɗanda suke da wannan manufa, ga abun da ya ce.
Le cacao fait partie des produits de base.
Koko na ɗaya daga cikin kayan masarufi waɗanda Kamaru tafi alfahari da su, musamman wajen kasuwanci da ƙasashen waje. Suke baiwa Kamaru damar samun kuɗaɗen waje da kuma daidaita ma'auni na kasuwanci. A yayin da 'yan Najeriya suka yi amfani da hanyoyin damfara don samun koko daga Kamaru, a hakikanin gaskiya Najeriya ce take ribantuwa, kuma ƙasar Kamaru na samun babban asara. Hakan yana haddasa faduwar ma'aunin kasuwancin Kamaru.
De la balance commerciale du Cameroun.
Edmond Kuyate ya ƙara da cewa
Et donc le ministre du Commerce, en prenant cette décision,
wannan mataki na ministan kasuwanci yana tunatar da mu cewar Kamaru da Najeriya kowannensu yana wakiltar kashi 6% na dukkan kasuwancin koko da ake fitarwa a nahiyar Afirka. Sabanin Cote d'Ivoire da Ghana da suke wato su ne zakaru a wannan fanni. Saboda haka ya zama dole Kamaru ta kare muradunta a irin wannan yanayi.
Engranger un certain nombre de devises et pouvoir faire face à ses obligations extérieures de paiement.
Wannan al'amarin ya daɗa ƙarfafa musamman tun bayan ɓarkewar rikicin 'yan aware a yankunan arewa maso yamma da kuma kudu maso yammacin Kamaru a ƙarshen shekarar 2016. Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
To a gaida Muhammad Bashir. Daga kamar kuma bari mu kaɗa Jamhuriyar Nijar, inda Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da canza taken ƙasar saboda ya daɗa dacewa da al'adu da kuma muradun ta. Daga Yamai ga Sule Barma da cikakken rahoton.
Des rives du Niger aux confins du Ténéré, frères et sœurs, nous sommes.
Sabon samfarin taken Nijar kenan da aka gabatarwa Majalisar Dokokin Ƙasa bayan da kwamitin ƙwararru ya shafa shekaru 4 yana nazari domin bullo da abin da ya fi dacewa da manufofin ƙasar a matsayinta na mai cikakken 'yancin cin gashin kai. Tsohon ministan al'adu Asumana Malam Isa na daga cikin mambobin wannan kwamiti.
Da wancan taken da an kai, take ne an kai lokacin da ake neman a ba mu incin kanmu. To kuma waƙe-waƙen da ma suke, maganganun da suke ciki da taken shi da kanshi, abubuwa ne waɗanda ba su danganta da al'adunmu na gargajiya ba, ba su danganta da manufofinmu na tattalin arziki ba, na kyautata zamantakewa.
Bayan tafka muhawara, majalisar ta kwaskware ayar doka ta farko ta kundin tsarin mulkin ƙasa wacce ke bayani kan taken Nijar. Lokacin 'yan majalisa 149 da suka halarci zaman ne suka yi na'am da gyaran fuskar. Abinda ke nufin wakilan al'ummar ta Nijar sun amince da sabon samfarin taken na ƙasa mai sunan L'Honneur de la Patrie, wato mutuncin ƙasa. Ministan al'adu Muhammad Hamid ya yaba da haɗin kan da 'yan majalisa suka baiwa gwamnati a sabuwar tafiyar da ta sa gaba.
Mun yi kwanaki a nan majalisa muna kwatanta musu duka aikin da aka yi, don me aka sake tsohuwar im, don me aka ce wagga. Muka gwada musu duk mutanen da suka aiki ƙwararrun masana ne.
Na université da mutanen culture, abu ne aka yi aiki dogon nazari da ilimi aka yi shi, kuma kun ga resultat abin da ya ba da yau da suka yi vote. Vraiment ba député guda da ya ce bai yarda ba, kenan abin ya kara ba mu karhi.
Ko da yake sun kaɗa ƙuri'ar amincewa sabon taken na ƙasa, 'yan adawa a ta bakin ɗan majalisa Sumana Sanda na cewa ba shine abin da ke gaban talakawan Nijar ba a yau, idan aka yi la'akari da tarin matsalolin da ake fuskanta a fannoni da dama.
Ko mun canja hymne, take ta zama daidai, in ba mu canja halinmu ba wannan banza ne. Kuma mu canja ko harkanmu na siyasa, na politikcinmu. Tunda in mun canja take amma ba mu iya mai komi in ba Turawa ne sun yadda mu yi ba, kenan har yanzu muna gidan jiya.
A nan gaba kaɗan ne shugaban ƙasa Muhammad Bazoum zai saka hannu kan takardar da za ta soke tsohon taken La Nigérienne don ƙaddamar da sabon taken da aka yi wa suna L'Honneur de la Patrie. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Et pour faire du Niger la fierté de l'Afrique.
To a gaida Suleiman, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai mai da hankali ne akan irin matakan da ya kamata maniyata su ɗauka domin kula da lafiyarsu ta hanyar tsafta da sauransu don kariya daga cututtuka, musamman waɗanda ake iya ɗauka ta iska ko kuma a banɗaki da makamantansu. Tare da ni a cikin shirin akwai jagoran tawagar likitoci da ke kula da alhazai, wato Dr. Usman Shu'aibu Galadima. To likita, barka da wannan lokaci.
Yauwa, sannu.
Kamar wasu irin matsaloli ko kuma cututtuka aka fi zuwa da shi asibiti tunda kuka fara aiki?
Yawancin cututtukan su ne na mura da zazzaɓin cizon sauro da su ciwon ciki, zawayi da sauransu, wanda kamar daga yawan tafiya ko yawan fama ayyukan zirga-zirga da mahajjata suke ta yi a wannan kasan.
Ko me yasa aka fi samun irin waɗannan cututtuka?
Kin gan alhazanmu su suna ganin cewa tun da suna Makka ya zama dole su dinga zuwa haram suna sallolinsu hamsa salawat a haram. Kuma kin san wurin da suke yawancinsu akwai ɗan nisa da haram ɗin, kamar kilomita 2 ko 3. Kuma yanayin kasan take ga zafin rana, yake ganin su taka zuwa haram wajen su je su sallan asubahi su dawo, su je zuhur, asar, magrib, isha su dawo. Ina yan wannan faman sun a rana guda su wajen tafiya kamar kilomita 10. Yawancin su kuma sun dan manyanta don babu ba kai da shekarun mahajjata wannan shekaran ba. In sun wannan suna dawowa sun su zube cikin asibiti, kowa da ciwon gwiwa ko ciwon kafa ko ciwon ciki da sauransu. To kuma kin san wannan shekaran alhazai na da yawa, kin ga cunkoso a cikin Makka, kowa kuma na zuwa da cutukan su daga ƙasashen su, especially wanda ake ɗaukawa ta hanyar iska kamar tari. Kuma inda ake cunkoso a masallaci ko a cikin motoci ma ko cunkoso a ɗakuna da sauransu, sai ki gan wa'innan cutukan suna yaɗuwa.
To musamman yanzu da ake ma gab da fara aikin hajji, akwai wasu matsaloli na rashin lafiya da kuke ganin za a iya kuma fuskanta?
Eh, kin san don ba kai da shekarun wanda suke aikin hajji wannan shekaran ba, yawancin mutane sun zo da cutukan da sun saba da shi a gida, kamar ciwon hawan jini ko ciwon shuga da sauransu. Kuma da sun taso zuwa sai ba yadda musu sun zo da magungunan su zuwa wannan ƙasar mai sai ya kasance cewa yawancin su sun zo na a gida suna abubuwan da suke yi, ba sa shan magunguna. Abin da muke kira complications na wayannan cutukan ne yanzu muke gani. Ya ga wani da gyambo a kafa da yana da diabetes, baya shan maganin diabetes ɗinsa, gyambon ta zama infected, yanzu ana ƙoƙarin inda za a mishi magani. Ko kuwa ki gan wani da hawan jini wanda ya wuce kima, to kin ga irin wannan sai ko mutum ya samu abin da ke kira stroke.
Ko heart failure ko kodan shi ta samu matsala. So duk abin da muke gani yanzu kenan. Kuma akwai abu ɗaya da zan son faɗa, shine yanzu muna ganin alhazai suna yawan faɗuwa a bayan gida don slippers da suke sawa sun sai kwashe su. Kin san yawancin gidajen da suke nan akwai kasan, akwai tiles mai dokan santsi sosai. To yawancin suna faɗuwa kuma su samu karyan kashinsu. Akwai da yawa yanzu da aka yi musu aiki wanda don sun samu karya ko a kafa ko a hannu, sun kai wajen biyar ko shida yanzu. So ya kamata alhazai ma su san cewa irin slippers wanda yake na soso bai kamata a fita waje da shi ba, ko zuwa masallaci ko wajen da akwai dan ruwa haka, santsi sai kwashe su. So garan su slippers masu roba, wanda yake tafin slippers din roba ne, ya fi wanda yake soso. Irin abubuwan da muke hanga kenan cewa za mu fuskance su in mun je can, banda wanda na gaya miki ɗazun, su tari da ciwon jiki da sauransu da zazzaɓin ciwon sauro.
Musamman yanzu da muke garin Makka, za a iya cewa ana fuskantar matsalar zafi na yanayi. Shin me ya kamata maniyata su yi domin ganin cewa ba su fuskanci wasu matsala da ya danganci na zafi ba, ko kuma cututtukan da suke da alaka da zafi, kamar irin abin da ake kira da ko heat stroke ko heat exhaustion ko kuma dehydration, wato ƙarancin ruwa a jiki da sauransu?
Kwarai, maganan ki gaskiya ne. Kin gan a nan an recording har up to 50 Celsius or 50 degrees Celsius. Wato zafin ranar ya wuce kima, ba yin sa a Najeriya wajen da muka fito. So wannan zafin ranar yana kawo matsaloli sosai sosai. Kin kamar da kika faɗa, ƙarancin ruwa a jiki da sauransu, ko fatan jiki ma yana kawo lahani. Inda alhazanmu da mahajjata da sauransu, kamar na faɗa, suna yawan zuwa yawo a cikin rana. Kuma yanzu da za a je filin Arafat, da ke gan yawancin su sun dage su je Jabal Rahama, su ce zo su sayewa a Jabal Rahama daga ranar na har faɗuwar rana.
To likita, me ya kamata su yi? Wace shawara za ka ba su don kare kansu daga waɗannan cututtuka?
Na ɗaya, su saya a rumfunansu, su yi addu'o'insu a rumfunansu. Amma ya zama musu dole su fita, to su riƙe lema. Kuma leman ma ya kasance wanda kalan shi fari, ba baki ba, don bakin lema shi ma yana jan zafin rana sosai. Kayayyaki man da su sa ya kasance, especially mata, ya kasance farin kayayyaki, don bakaken kayayyaki shi ma yana jan zafi, yana riƙe zafi sosai. Kuma su riƙe ruwa, su nemi goran da su zuba ruwa, ruwa a sha kamar lita 10 a rana, daga wayewan gari har zuwa faɗuwan rana. Amma abin da za mu ce wanda ya fi shine su zo na a rumfunan su. An gyara Arafat yanzu sosai, kuma mukayif AC su yana sanyi sosai yanzu, ba kamar da. Mutum yana iya duk addu'o'in su da ibada a cikin rumfunan su. Haka ma a Muna da gan alhazai sai ya wuce ya wuce ake yi. Kin duk wannan a cikin zafin rana, duk wannan abun da na faɗa, kamar heat stroke da kika faɗa ɗin nan, ba ciwon da mu saba gani a can gida Najeriya ba. Amma kin gan a nan ba wuya an samu. Kuma wannan ciwon in ta faru, da ke gan nan da nan mutum yana iya rasa ransa.
Kamar wasu irin alamomi ne da maniyaci ko kuma Alhaji idan ya ji a jikinsa ko kuma ya gani ya kamata ya garzaya da gudu-gudu ya taho asibiti domin neman lafiya?
Eh, kafin ma ya zo asibiti, in ya fara jin kishin ruwa ko bakin shi na bushewa, to alama ne cewa akwai ƙarancin ruwa a ciki. In Alhaji ya fara zuwa bayan gida, bayan gidan kuma ruwa ruwa har ya fi so uku, to nan da nan ya nemi ruwan rayuwa wanda na kira ORS ya fara sha, ruwan gishiri da shuga. Yanzu ma na akwai su cikin pakiti, muna da su da yawa clinic namu. Yanzu nan da nan a bashi. In dai kaman ko ciwon zuciya ko ciwon ciki ko wani ko zazzaɓi ko ya fara tari, ya zo asibiti. Akwai magungunan da muke da su da yawa wanda za a ba su. Allah yadda kuma su samu lafiya insha Allah.
Daga ƙarshe gaba ɗaya, wani jan hankali za ka yi wa maniyata domin ganin cewa sun yi abubuwan da ya dace?
Na ɗaya, su ji shawarin da muke bayarwa, don shawarin nan suna da amfani ƙwarai. Kin ga mun ce a daina yawace yawace cikin rana, mun ce a yawata shan ruwa sosai, da kuma yanzu abin da muka gano cewa kariyan da ake samu daga faɗuwa a bayan gida ko a masallaci a kan tiles da sauransu. Sayan abinci NAHCON tana bayar da abinci, kuma yawancin suna kula da kicin masu bayar da abinci, su ana kula da tsaftan a wuraren. Amma yawancin alhazanmu ba saba da wayannan abincin ba, so su je suna sayan abinci na kan titi. To abinci na kan titin nan, a kyangan nan kasa akwai kuɗa sosai, kuma ba masu dubawa su tabbatar Da inda ake tsaftace wannan abincin. So shine ke kawo gudawa da amai da sauransu. Amma inda Alhaji ya zama mishi dole lalle ya saya abincin kan titi, ya tabbatar cewa abincin na da zafi. In 'ya'yan itacuwa ne, tabbatar cewa an wanke su. A don cinkoson da akwai a ko'ina, su bayan gida ne, su masalatan ne da sauransu, su tabbatar cewa suna yawan wanke hannayensu da sabulu. In babu sabulu, su sa su nemi hand sanitizer ana goge hannu. Sa amfani da takunkumi ma a masallatai da sauransu yana da amfani sosai, yana rage yawan mura da sauransu. Da kuma inda za a fita da rana, a nemi lema. Leman kuma mun ce wanda yake kalan shi fari ya fi wani kala mai duhu, don su suna jan zafin rana sosai.
Ta masha Allah, masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Murya Amurka, inda muka tattauna da jagoran tawagar likitoci da ke kula da alhazai, wato Dr. Usman Shu'aibu Galadima, inda ya mana bayani ya kuma ba da shawarwari, musamman yanzu da ake gab da fara aikin haji. Likita, muna godiya ƙwarai da gaske, sai kuma a tare mu a wani makon ɗauke da sabon shirin. Mu huta lafiya.